Fa shirƙash ana wata ga wata. Alamin Mai Nasara farin ciki ya ishe shi ganin cewa kawu ya kira Kawu Ɗanjuma ya yi nasarar zuwa gidansa. Sai dai daman Kawu Ɗanjuma ya yi wa Alamin Mai Nasara ya mai alƙawarin zai zo har garin Abuja ya tadda shi. Sai dai shigowar Kawu Ɗanjuma ya shigo ne nan hannu bibbiyu ne a yadda ya isi mahaifiyar Maryam a cikin falo. Amma dai kafin ya ise ta ya haɗu da Dr. Asiya a ciki. Ita ta ga mutum ya shigo mata, ya shigo musu gida kai tsaye ne kuma bata san shi ba. Sai dai Maryam ta ce mata kawunta ne dai. Amma dai Kawu Ɗanjuma ya yi wa mahaifiyar Maryam alƙawari muddin idan ta ƙara shiga hurumin auren Alamin Mai Nasara da Maryam, muddin kuma zai ɓata mata rai. Sai dai Kawu Ɗanjuma ya ce ma tattara ta zai yi ya ɗebe ta ya maida ita ɗan ƙaramin ƙauye kawai ta ci gaba da rayuwarta a ciki. Sabida babu ruwanta a cikin auren nan, sabida Ubangiji ma ya tsani kalmar saki. Amma ita tana ta furta kalmar take. Ita ke ba kowa ne, ba kowace mace ce 'yarsa take shiga cikin wannan daula ba, ya ce ya so 'yarsa ta fito. Ko 'yarki ba ta haihu ba, ai ke farin cikin ki ne ta ganta a wannan irin gida mai albarka. Ga su suna rayuwarsu su biyu babu wata damuwa. Jimawa haka da faɗar Kawu Ɗanjuma, mahaifiyar Maryam dai jikinta ya riga ya ɗau sanyi ganin cewa ta yi an ce ka so mai son ka ko da baya son ka. Jimawa da haka Kawu Ɗanjuma ya ce mahaifiyar Maryam muddin idan bata fita daga cikin gidan nan ba sai ya fatattaka ta. Jimawa daga haka dai Maryam ta yanke jiki ganin ta faɗi, ganin cewa an ce za a wulaƙanta mahaifiyarta. To fa mai sauraro fa. Sai dai Maryam dai ta yanke jiki ta faɗi dai a yanzu tana asibiti dai, tana asibiti rai yana hannun Ubangiji. Sai dai Alamin Mai Nasara ga baki ɗaya hankalinsa ya matuƙar tashi ganin cewa yanzu matar da yake so ta faɗi ba ta da lafiya. Yana tunanin wala ta rayu wala ta mutu. To fa mai sauraro fa. Sai dai mai sauraro ka dinga bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin labarai na gidan sarauta da manyan mata. Amma mai sauraro, ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka na farko, sai ka gyara kulanka ganin cewa ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, shine nan zai sama mana alamar cewa kana sauraron mu ko da yaushe mai sauraro. Mai sauraro, kada ka manta kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari TV, tashar da take kawo muku daɗaɗa. Sai dai za mu kawo muku bidiyon labari na nan da ba jimawa ba, ganin mun nuna muku yacce rikici zai ɓalle a cikin